Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels. Shirin da ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ana sauran kwana guda ma'aikatan ƙasar nan su tsunduma cikin wani yajin aikin da zai karaɗe, wato ma'aikatan Najeriya su tsunduma cikin yajin aikin da zai karaɗe faɗin ƙasar nan saboda nuna fushinsu akan matakin janye tallafin man fetur da sabuwar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sanar. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun dakatar da wannan ƙuduri. Janye tallafin man fetur ɗin dai ya janyo farashin man ya yi tashin gwauron zabo a gidajen man fetur daga ƙasa da naira 200 zuwa da kimanin naira 540. Manyan ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun ce sun dakatar da shiga yajin aikin ne domin bayar da damar ci gaba da tuntuɓa da tattaunawa da sabuwar gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Sanarwar dakatar da shiga yajin aikin na zuwa ne bayan wani taro da ɓangarorin uku suka yi a daren ranar Litinin. To nan kuma ko dangane da wannan batu, kotun ma'aikata ta Najeriya NIC ta dakatar da ƙungiyoyin ƙwadago daga shiga yajin aikin da suka yi shirin farawa domin nuna rashin amincewa da cire tallafin man fetur da kuma ƙarin farashin man fetur ɗin a faɗin Najeriya. Umarnin da mai shari'a OY Onowe na kotun ya sanya wa hannu ya umarci ƙungiyar ƙwadago ta NLC da takwararta ta TUC da su daina duk wani shiri da suke na shiga yajin aiki har sai ranar 19 ga watan Yuni, inda za ta saurari ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar a gabanta. Yajin aikin dai da ake shirin yi na iya kawo cikas ga harkokin tattalin arziki da fannin lafiya da kuma ilimi, kamar yadda wani ɓangare na umarnin ya bayyana. A ranar Juma'a da ta gabata, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta baiwa gwamnati wa'adin daren ranar Talata da ta janye ƙarin farashin man fetur ko kuma ta fara yajin aikin sai baba ta gani da zanga-zanga a faɗin tarayyar ƙasar nan daga safiyar ranar Laraba. To nan ma ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta Najeriya ta yi shelar tsunduma cikin wani yajin aiki a ƙasar nan sakamakon matakin gwamnati na janye tallafin man fetur, inda a yanzu farashin lita guda ya ninka har sau uku idan aka kwatanta shi da yadda farashin yake gabanin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki. Hakan dai na zuwa ne bayan ita ma ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ayyana tsunduma yajin aikin gama gari nan da ranar Laraba mai zuwa muddin gwamnati ta gaza ɗaukar wani mataki. A yayin gabatar da jawabinsa na shan rantsuwar kama aiki a ranar Litinin da ta gabata, shugaba Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur ɗin, abin da ya sa nan take nasu masu sayar da man suka ƙara farashi a sassan Najeriya. Yanzu haka dai gidan mai na kamfanin NNPC na ƙasa na sayar da lita guda akan naira 488 zuwa naira 570, saɓanin naira 197 da ake sayarwa gabanin janye tallafin. To nan ma ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya mayar da mafi ƙarancin albashi ya koma naira 200,000. Ƙungiyar ta ce yin hakan ne zai isa, wato zai sa abin da ma'aikatan ƙasar nan ke samu ya yi daidai da ƙarin farashin da ake fama da shi sakamakon cire tallafin man fetur. TUC ta kuma ce ya zama wajibi aiwatar da ƙarin kafin ƙarshen watan Yuni ta yadda za a iya aiwatar da tanade-tanaden dokar man fetur ta Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Festus Osifo da sakatarenta Nuhu Toro su ne suka bayyana hakan a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a ranar Litinin. Sun kuma ce hakan na cikin irin buƙatun da suke da su akan tattaunawar da ake yi da gwamnati akan batun cire tallafin man. Sanarwar ta kuma ce dole ne a sami wakilcin gwamnonin Najeriya, kuma dole ne dukkanin gwamnonin ƙasar nan su amince za su aiwatar da wannan tsari. Sun kuma ce ya kamata a ƙirƙiro wani alawas na man fetur ga dukkanin ma'aikatan gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu da ke karɓar ƙasa da naira 200,000 ko dalar Amurka 5,000 ko kuma duk wanda ya fi yawa a tsakaninsu. Sannan kuma hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta ce za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke na wanke tsohon shugaban ma'aikatan ƙasar nan daga zargin halasta kuɗaɗen haram kimanin naira biliyan 2 da hukumar ke yi masa shi da wasu. A wani sako da hukumar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce za ta kalubalanci hukuncin a gaban kotun ɗaukaka ƙara. EFCC ɗin dai na zargin Steve Oronsaye Da mutanen da ake zargin su tare da yin amfani da wasu kamfanoni wajen karkatar da kuɗin gwamnati ta hanyar yin amfani da kwangilolin bogi. A yayin da yake watsi da ƙarar, alƙalin kotun mai shari'a Inyang Ekwo ya ce hukumar EFCC ta ƙasa ta kasa tabbatar da zarge-zargen da take yi wa Mr. Oronsaye. To sai dai a cikin sanarwar da mai magana da yawun hukumar Wilson Uwujaren ya fitar, ya ce alƙalin ya yi kuskure saboda a cewarsa bai yi la'akari da shaidun da masu ƙara suka gabatar ba a tsawon shari'ar, tare da bahasin da ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙarar, Osarenkhoe Afe, ya furta da bakinsa a gaban kotun. A shekarar 2015 ne hukumar EFCC ta gurfanar da Mr. Oronsaye tare da shugaban kamfanin Frederick Hamilton Global Services, Osarenkhoe Afe, da wasu kamfanoni uku bisa zarginsu da yin amfani da wasu kamfanoni wajen karkatar da kuɗin gwamnati ta hanyar amfani da kwangilolin bogi. Tare ma babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta dakatar da hukumomin EFCC da ICPC da DSS daga tsare tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari har sai kotun ta yi nazari akan takardar koken da hukumomin suka shigar a gabanta. Alkalin kotun mai shari'a Donatus Okorowo ya bayar da umarni akan dakatar da korafin da aka gabatarwa da kotun a ranar Litinin. A bisa wannan koke, kotu ta dakatar da hukumomin EFCC da ICPC da DSS daga tsare zababben Sanata Yari har sai kotun ta sake zama bayan ta yi nazari akan kararrakin da ake tuhumar tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Okorowo ya kuma ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 8 ga watan Yunin da muke ciki. Haka kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, ta yi watsi da ƙarar da wasu mazauna birnin suka shigar a gabanta suna neman ta hana rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A yayin da yake yanke hukunci a ranar Talatin nan, alkalin kotun mai shari'a Inyang Ekwo ya umarci masu ƙarar da kowannensu ya biya naira miliyan 10 10 ga ministan shari'a kuma attorney general na tarayya. Masu ƙarar da yana ikirarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai samu kaso 25 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a babban birnin tarayya Abuja ba, don haka suke ganin bai cancanci zama shugaban ƙasa ba. Mai shari'a Eko ya ce masu ƙarar ba su da 'yancin shigar da ƙarar a kotu. Yana mai cewa a gaban kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ne kawai ya kamata a shigar da ƙarar a maimakon babbar kotun tarayya da ke Abuja. Nan kuma majalisar dattawan ƙasar nan ta amince da naɗa mutane 20 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike mata domin amincewarta ya naɗa su a matsayin mashawartansa. Matakin na zuwa ne bayan da shugaban ya aike wa majalisar wasiƙar neman amincewar majalisa domin naɗa mutanen. To sai dai a kunshin wasiƙar da shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Sanata Ahmad Lawan ya karanto a gaban majalisar a lokacin zamanta na ranar Talata, babu sunayen mutanen a ciki. A nan kuma wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun bindige wani malamin jami'ar Ibadan, Farfesa Opeyemi Isaac Ajewole. Yan bindigar sun yi wa marigayin kwanton ɓauna ne akan hanyarsa ta komawa gida a Moniya da ke kusa da birnin Ibadan. Maharan sun kuma yi awon gaba da motar da yake tukawa bayan sun bindige shi. Tun dai rahotanni suka ce an kai gawar marigayin wajen ajiye gawawwaki na jami'ar Ibadan. Marigayi farfesan mai shekaru 61 malami ne a sashen alkinta dazuzzuka na jami'ar ta Ibadan. Wani abokinsa mai suna Olukayode Ogunsanwo ya ce abokina ne kuma gaskiya ne an kashe shi a daren jiya akan hanyarsa ta komawa gida. Sun harbe shi ne kuma sun tafi da motarsa. Mataimakiyar rajistarar makaranta a sashen sadarwa na jami'ar, Joke Akinpelu, ta tabbatar da afkuwar lamarin, inda ta ce gaskiya ne an bindige shi, sai dai ba mu tabbatar cewa an yi hayar su aikata hakan ko kuma 'yan fashi da makami ne ba. Majalisar Dokokin Jihar Legas da ke shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan ta sake zaɓar Mudashiru Obasa a matsayin kakakinta a karo na uku. Dan majalisar mai wakiltar mazaɓar Agege ta ɗaya ya samu nasarar zama kakakin majalisar ne jim kaɗan bayan da gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya ƙaddamar da sabuwar majalisa ta 10 da safiyar ranar Talatan nan.
Majalisar jihar na da mambobi 40, inda jam'iyyar APC mai mulkin jihar ke da mambobi 38, sai kuma jam'iyyar LP mai hamayya wacce ke da mambobi biyu. Majalisar dokokin jihar dai wani ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci ga gwamnatin jihar, wacce ke da alhakin tsara dokoki da amincewa da kudurori da kuma wasu naɗe-naɗe da gwamna zai yi a jihar. To nan shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai kan sannan za ku ji cewar gwamnatin tarayya ta yafewa kamfanonin da ke kera motocin lantarki biyan haraji har na tsawon shekaru 10. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi sa a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta fito da sabon tsarin da zai yi wa kamfanonin kera motoci da kuma haɗa su a cikin ƙasar nan rangwamen biyan haraji. Shugaban hukumar zayyana motoci da tsara su ta Najeriya, Jelani Aliyu, ya ƙara tabbatar da hakan ne a bikin baje kolin motoci da kayayyakinsu na ƙasashen yammacin Afirka wanda aka gudanar a Lagos, inda mataimakinsa Segun Omisore ya wakilce shi. A cewar Jelani Aliyu, sabon tsarin yana daga cikin gundarin tsare-tsaren da gwamnatin tarayya ta amince da su game da kera motoci a Najeriya. Ya bayyana cewa wannan tsarin ya ƙunshi yafewa kamfanoni da ke haɗa kayayyakin motoci biyan haraji na shekaru 5, bayan kuma gwamnati za ta yafewa kamfanonin da ke kerawa da haɗa motoci masu lantarki biyan haraji tsawon shekaru 10. Ya kuma bayyana cewa wannan sabon tsarin na kamfanonin motoci zai yi aiki ne a tsakanin shekarar 2023 zuwa 2033, kuma babban burin tsarin shine samar da kyakkyawan yanayi ga kamfanonin kera motoci a ƙasar nan domin samar da ci gaba ta ɓangaren ayyukan da suke yi. Haka kuma tsarin na da burin ƙara adadin motocin da ake kerawa a cikin gida da kuma samar da miliyoyin ayyukan yi. Wani sabon rahoton da hukumar kula da harkokin tattalin arziki ta McKinsey ta fitar ya nuna cewa manyan ƙasashen Afirka da suka fi girman tattalin arziki da suka hada da Afirka ta Kudu da Masar da Najeriya da kuma Algeria suna samun ci gaba mafi kankanta a nahiyar nan. Haɓakar da aka samu a baya ta samo asali ne ta hanyar albarkatu, a cewar Arthur Leki, wani babban jami'i a hukumar ta McKinsey. Rahoton ya nuna cewa yadda waɗannan ƙasashe ke gudanar da tattalin arzikinsu ya janyo koma baya ga ci gaban nahiyar baki ɗayanta. Idan aka yi la'akari da ci gaban da aka samu a cikin shekaru 10, an samu ƙaruwa da kaso 3.3 cikin ɗari, wanda ba shi da armashi idan aka dubi ƙaruwar yawan jama'a, amma akwai manyan bambance-bambance a cikin Afirka. Rahoton ya ƙara da cewa ƙasashen da ke kan gaba wajen bunƙasa tattalin arzikin nahiyar a koda yaushe su ne ƙasashen gabashin nahiyar Afirka, musamman ƙasar Rwanda a baya-bayan nan. Wasu ƙasashe a yammacin Afirka irin su Ivory Coast sun sami ƙaruwar ci gaba. Sakamakon haka, Mr. Leki ya ce nan gaba ci gaban zai ta'allaka ne akan ƙarfafa kasuwanci tsakanin yankuna da taimaka harkokin kasuwancin Afirka wajen haɓaka da kuma inganta ma'aikata. To daga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce 'yan ƙasarta guda 10 ne suka mutu bayan da aka kai hari ta sama akan makarantar da suke a birnin Khartoum na ƙasar Sudan. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta ce ta kaɗi matuƙa da kashe 'yan ƙasarta da ke karatu a Jami'ar Afirka da ke Sudan. Ministan harkokin wajen Congo, Christophe Lutundula, ya ce alamu sun nuna cewa sojojin da ke iko da yankin ne suka kai harin, Wanda ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula masu yawan gaske tare da jikkata da dama, ciki har da 'yan ƙasashen waje. Ministan ya ce suna jiran hukumomin Sudan da za su yi ƙarin bayani game da faruwar lamarin. Birnin Khartoum ya kasance wani fagen daga a yaƙin da ake yi tsakanin sojojin gwamnati da dakarun RSF masu sanye da kayan sarki. Gwamnatin ƙasar Congo ta yi kira ga hukumomin bayar da agaji da su taimaka wajen kwashe 'yan ƙasar tata da suka makale a birnin Khartoum. Nan kuma China da Amurka sun yi tsokaci akan ci gaban da aka samu wajen amincewarsu da ci gaba da hulɗa tsakaninsu bayan kwashe wasu lokuta suna zaman doya da manja. Wata sanarwa da aka fitar bayan taron da manyan jami'an diflomasiyyar ƙasashen suka yi a China ta bayyana cewa an samu ci gaba sosai a tattaunawar da ƙasashen biyu suka yi. Daga cikin batutuwan da sanarwar mai ɗauke da sa hannun mataimakin sakataren ƙungiyar ƙasashen gabashin Asiya da na yankin Pacific ya fitar har da batun 'yancin ɗan adam da kuma halin da ake ciki a Taiwan. Ya ce Amurka na ƙoƙari sosai wajen daidaita dangantakarta da China. To daga fagen wasanni kuma, wataƙila Lionel Messi ya sake komawa Barcelona bayan da ya buga wa Paris Saint-Germain wasan ƙarshe a ranar Asabar, a cewar mahaifinsa. Barcelona ta haƙura da ɗan wasan bayan ya bar ƙungiyar a shekarar 2021 bayan da ƙungiyar ta faɗa cikin matsin tattalin arziki a yayin da gasar La Liga ta buƙaci ƙungiyar da ta bi dokar kashe kuɗaɗe daidai samu ta Financial Fair Play. Messi, wanda ya koma Barcelona tun yana ɗan ƙaramin mai shekaru 13 a lokacin, ya zama a kan gaba a ciwa ƙungiyar ta Camp Nou ƙwallaye 672 cikin wasanni 778 da ya doka a dukkanin gasanni. Daga nan ya koma PSG bayan yarjejeniyarsa ta ƙare a Camp Nou, inda ya sanya hannu akan kwantiragin kakanni guda biyu. Tattalin arzikin Barcelona na farfadowa, amma dai gasar La Liga ta sanar da ƙungiyar cewa har yanzu da sauranta wajen kashe kuɗi. Hakan ya sa ta kasa tsawaita yarjejeniyar Ronald Araujo da kuma Gavi. A nan kuma akwai yiwuwar ɗan wasan Manchester City Ilkay Gundogan mai shekaru 32 zai koma Borussia Dortmund a kakar bana, a yayin da Barcelona kuma ba za ta iya biyan ɗan wasan tsakiya na Jamus albashi ba a yayin da kwantiraginsa za ta ƙare, in ji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Barcelona tana ƙoƙarin shawo kan Gundogan ta hanyar tsawaita kwantiraginsa da shekaru 3 tare da rage masa albashi, a yayin da Arsenal kuma ta yi masa tayin kwantiragin shekaru 2, sannan kuma ana kyautata masa zaton samun tayi mai gwabi daga ƙungiyar ƙasar Saudiya, in ji jaridar Sport ta ƙasar Sifaniya. Tayin farko da ƙungiyar Real Madrid za ta yi wa Harry Kane zai kasance euro miliyan 80, to amma Tottenham tun da fari ta taya dan wasan na Ingila akan euro miliyan 120, in ji jaridar Sports ta ƙasar Sifaniya. Paris Saint-Germain ta doke Chelsea wajen ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Uruguay Manuel Ugarte mai shekaru 22 daga Sporting Lisbon, in ji jaridar L'Equipe ta ƙasar Faransa. Chelsea ta rasa damarta ta ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Brighton Moises Caicedo mai shekaru 21 bayan rasa Ugarte, in ji jaridar Standard. Sai kuma nan inda Chelsea ta sake nuna sha'awarta akan ɗan wasan Southampton Romeo Lavia mai shekaru 19, in ji jaridar Express, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salo ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.